Akwai kuɗi.
To, akwai kuɗaɗen farazo da ya babbata. Za mu yi lissafi kan ta.
Ba matsala, zai biya.
Daga bakinka, daga bakinka, abin da ka furta shine zai bi ka. Daga bakinka, daga bakinka, abin da ka furta shine zai bi ka. Daga baki, maza buɗe baki, kai buɗe baki, ka faɗi gaskiya. Shirin Abdul Gaya dan ware gaskiya tsintsiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Yau ga ni ga Baba Rabi.
Wallahi, kuma dai an yi abin kunya da kayan yara.
To ai location da zo na tadda kai.
Haka yake.
Kuma da an ce zaka fito a wanda yake dan menene ma ni na je manta. Ko zan yi sanin cikakken suna?
Eh, sunana Abubakar Waziri. Abubakar Muhammad Waziri.
Wanda aka fi sani da Baba Rabi, yaushe ka fara harkar fim?
Baba. Ban daɗe ba gaskiya.
Kamar shekara nawa kenan?
Eh, akalla dai mu ce 10.
Shekara 10, ai da daɗewa.
Eh, a to kuma ka haɗa da waɗanda suka jima a abin nan ɗin.
Ok.
Eh.
Me baka sha'awa ka fara harkar fim?
Kai, ni ban sani ba wallahi.
Kamar yau sani ba.
Yawwa, saboda ni tun da na taso ina kankane nake drama, tun daga primary six.
Tun a firamare.
Eh, tun ina primary six na fara yin drama har na tafi secondary ina drama, amma irin ta daɗe.
Me daɗe?
Drama, stage drama.
Ok, wanda ake kamar dai haka wanda za a yi Na stage.
Na stage.
Ok.
Yawwa.
Ok.
To har na girma ABU ta ɗauke ni aiki dramar a Center for Nigerian Cultural Studies. Idan ɗalibai masu karanta drama suka zo, mu muke karantar da su practical.
Na gane.
Daga ƙarshe Abuja Council for Arts and Culture ta ɗauke ni aiki, wanda zancen da nake maka yanzu ni ma'aikacin ta ne kuma drama nake.
Na fahimta. Ka ce kai ku karanta ta kuka yi, ba shigo ta kuka yi kai tsaye ba.
Eh, gaskiya ka ɗin ne.
Ok, kai ɗan asalin wanne garin?
Ni mutumin Zaria ne, haifaffen Samaru.
Samaru.
Zaria.
Zazzau kenan.
Birnin Shehu, garin da ba giya ba taba, garin da ba karuwa ba ɗan daudu, garin da ba a haihuwa ɗan iska.
Amma akwai abokanan mai iska sosai 'yan Zaria.
Baƙi ne zuwa suka, ka bincika ka ji.
'Yan Zaria ne suka 'yan Zaria ne.
Ba zuwa suka na gaya maka zuwa suka, amma ai Zariyar ko da shi iskanci ai zuwa ake a koyo shi, amma a gida babu uba ko uwa da za ta koyar da ta tarbiyyar iskanci. So garin ba a haihuwa ɗan iska.
Amma yanzu ai
Sai dai shi in ya girma ya zaɓi ya zama ɗan iska, to kuma wannan wani abu ne.
Ok, na gane, amma wannan faɗar ku ce. Kun san ku da mu 'yan Zaria kuna da san kai.
A'a. Saurara ka ji.
To.
Ko garin ku ba iyaka ne ka ce Kano ba?
Eh, Kano.
To ko Kano ba a haihuwa ɗan iska, sai dai in ya taso sai ya zaɓi ya zama. Ka gane Hausa?
Eh, na fahimta, na fahimta.
Yawwa. Shi uba ɗan kirki yake haifa, ɗan ne in ya taso sai ya zaɓi ya zama ɗan iska.
Na gane. Yanzu dai wannan dai faɗa kai a matsayinka na ka kare kanka a matsayinku na 'yan Zaria, saboda ku da mu 'yan Zaria kuna tambaya na gaba.
Har To.
Wane irin ƙalubale ka samu a harkar fim?
To, ban san maimaita ƙalubalen.
To.
Saboda a duk lokacin da ko tunawa ne nakan ji baƙin ciki, amma kuma alhamdulillah, it's over.
Ya ƙare.
Eh, ya wuce.
Ba ka ɗan faɗa mana ɗan kaɗan ba.
To, Katsinawa ku yi haƙuri.
To.
Just of recent, tun da na fara ni ban taɓa, saboda mahaifiyata, mahaifina, Allah ji kansa da rahama, babu wanda ya hana ni. Sannan kullum na fita addu'a suke. So dama first ƙalubale shine a ce iyaye ba su yarda ba.
Haka ne.
To sun fahimci haka. Matata ina sana'ar ta sani ta yadda na aure ta.
Na gane.
Yarana duka suna alfahari da ni a matsayin mahaifinsu. So ka gani ban da wani ƙalubale.
Haka ne.
Amma babban abin da ya zama mun ƙalubale da na san ni ba zan iya mantawa ba sai dai na yafe, shine just of recent zan tafi Katsina daga Kano wani fim. Mun hau mota a Katsina 2200 a lokacin da ake ta magana canjin kuɗin Buhari, an yi sabon Yawwa.
Kwanan nan, na gane,
Da muka shiga mota ina da sabuwar 1000 da tsohuwar 1000. Sai aka ce ku ba mu sababbi, sai na ce a'a, ni gaskiya tsofaffin kuɗi gare ni, ina da sabuwa ɗaya, sauran kuma duk tsofaffi ne.
Na gane.
Sai ya ce to ba komai, zan sha mai a gidan mai. Sai na ce mishi to. Muka shiga mota muka tafi, a matsayina na ɗan fim sai muka zama abokai da sauran fasinjoji muna tafira. Da muka je gidan mai zai sha mai, sai ya ce ba zai karɓi tsohuwa ba. Sai ce mishi ai ba haka muka yi da kai ba.
Sai ce shi ba zai karɓi tsohuwa ba.
Kuɗi.
A kusa da ni akwai wata mata, ita ma tsohon kuɗi ne a hannunta. Sai ta ciro ATM ɗinta, ni ATM ɗina na boot a cikin jaka.
Jaka, eh.
Sai ta ciro ATM ɗinta, sai ta ce a cire da 1000 nawa so that ni sai in mata transfer.
Naka, eh. Na gani.
Sai na ce to. Bayan mun fara tafiya, gab da mu shiga Katsina, sai network gaba ɗaya, gaba ɗaya duk Najeriya an samu like 4 to 5 hours babu network. Kila za ku tuna da wannan rana.
Na san lokacin, eh.
Waɗanda suka gayyace ni, I cannot reach them. Ni ba zan iya transfer ma wannan matar 1000 ba.
Saboda ba network.
Saboda ba network. Da muka je, sai matar ta zama an zo inda za ta sauka. Sai na ce ma direban, to kai ka taimake ni ka bata 1000 kafin mu je inda za mu sauka, kila an samu network.
Na gani.
Muka je har tasha, network ba a samu ba. Sai na ce mishi, to ka yarda da ni, ka bani account number, da zaran na samu network zan tura maka.
Na
Sai ya ce ba su haka. Mun shiga Katsina around 5. Nace to mu je mu zauna har a samu network. Mun zauna 5, 6, 7, 8.
Duk akan 1000.
Duk akan 1000.
So
Duk akan 1000. Ina gaya maka, da maga sai ya zo zai ɗauki motar shi, zai ɗauki wasu fasinja. Jakata na cikin motar shi. Sai ya haɗa ni da wani a gefe, sai ya ce in an samu network ɗin, kai ma wannan transfer 1000, kai ka kira ni, sai a kawo mai jakar shi. Sai na ce to, ka ji wannan?
Eh, sai ya ce ya kawo wani, ya ce ya zauna.
A'a, shi mutumin yana gurin a tashar motar. Sai ya ce ga wannan, in an samu network in bashi 1000. Sai na ce mishi to, ina nan. Bayan da na sallar isha'i, waɗanda na zo wajensu ba zan iya reaching ɗinsu ba. Idan dare ya yi, wanda bai iya lamuntar ka 1000 ba, ba zai iya baka wurin kwana ba.
Gaskiya ne.
Ka ji wannan? Sai na fara tunanin ya za a yi ni in samu waɗanda suka gayyace ni. Sai na tashi, sai na tara mai mashin. Mai mashin, eh, a Katsina ka san ina ne wurin da yan fim ke zama? Sai ya ce eh, ya sani, saboda ni na san in muka haɗu. Ok, sorry, ne ma zancen mata. Na ce ga namban daraktan da ya gayyace ni, ga namban producer.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab. Nurul Shabab mun kure wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekaru nawa ne yayi a jikin mutum? Muna bada maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata ɗaya da yardan Allah. Alhamdulillah, cibiyar Nurul Shabab bata saya a iya bada maganin HIV ba. Muna bada maganin istimna'i, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura. Hakan yana haifar da rashin haihuwa, kankancewar gaba, rashin ƙarfi, saurin inzali, ƙarancin sha'awa, tare da yawan mantuwa, yawan kasala, matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A, B, C, matsalar diabetes type 1, type 2, duk muna ba da maganinsa. Cikin ikon Allah ana samun waraka. Muna ba da sahihin maganin sanyi, infection, gonorrhea, sanyi mai fitar da farin ruwa, kankancewar gaba, daukewar sha'awa, sanyi na mata, ciwon mara, rashin haihuwa, matsalar jinnu ko sammu ko sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya insha Allah. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman Shita, kusa da transformer, saman beni, shago mai nomba X63. Sannan kuma muna da reshi a jihar Kano. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nambobinmu kamar haka, ko kuma za ku iya ɗaukar numban mu ta WhatsApp kai tsaye ku yi mana magana. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da zuwanku, sai kun zo.
Da ya gayyace ni, akwai jarumai kamar guda huɗu a Katsina, duk ga nambobinsu zan baka, in na gudu mutanen nan za su baka, ka yarda da ni. Ya ce shi bai san wannan ba, kuɗinsa yake so.
Inna lillahi.
So da haka 8 ta yi, sai na tashi ina tara mai mashin ɗin nan. Sai wannan mutum ya taso, "Malam, to ya za ka tafi baka ba mu 1000 ɗin ba?" Sai na ce to ku riƙe jakata in na gudu. Kawai sai ne mai riƙe ni, ce mishi wallahi in ka taɓa ni zan mare ka. Sai na ce mai mashin ɗin mu tafi. Sai mashin ɗin ya ce me ya faru? Sai na ce mu je zan baka labari.
Muka tafi, mai mashin ina gaya mishi, zuciyar shi na tafasa, yana faɗin wallahi ba Bakatsine ba ne, Bakatsine ba zai wannan ba. Mu dawo in bashi 1000, shi zai bashi 1000, shi ya yarda ya biyu shi ɗan goyi. Mu dawo. So God so kind, muna cikin tafiya sai ga the same direban ya kira wani. I was shocked da na ji wayata ta yi ringing saboda ba na ina ɗaga, ya ce min ya kirawo daraktan nan, sun ce ga su nan zuwa, za su zo, da Allah su ba da 1000 ku tafi, da Allah ka yi haƙuri. Sai na ce kun yi magana da shi? Sai ya ce eh. Sai na ce ma mai goyin tsaya.
Ya tsaya.
Da ya tsaya, sai ni ma sai na kira darakta. Sai ce mun, Bado, an ce mun ka samu matsala ta network. Sai na ce ga mu nan zuwa, za mu kawo kuɗin mota. Sai na ce kuna ina? Sai gaya min hotel ɗin da suke. Sai na ce to ga ni nan zuwa. Sai suka ce a in tsaya mana su zo so da sai a ɗauko ni da kayana. Sai na ce ha, ni ban son in sake ganin direban, saboda a wannan station da nake za mu iya yin faɗa. So ku bar ni in zo inda kuke, ku kwatanta mu, tunda baƙo ne ni a Katsina. Sai na ba su, na ba mai goyin ɗin, na faɗi inda suke, na je na same su. Da na je na same su, ya aka yi? Sai na labarta musu kamar yadda na gaya maka nan. A gefe na akwai wani ɗan sanda in private. Shi ina ba da labarin shi a cikin ransa yana tafasa. Kawai ya zo ya ce min da Allah da shi za a tafi wajen an so kayan nan nawa, shi zai ba da 1000 ɗin. In ta ce wallahi in na je ni kamar zan iya yin faɗa, ni kuma ba a taɓa raba na faɗa da wani ba, amma dai wannan ya kai ni matuƙar tuƙewa. Suka je suka bashi 1000 kawai. Wannan ɗan sandan ashe already ya kirawo motar mobile, shi mobile ne. Aka saka wannan mutumin, irin cin mutunci dai za a yi. Daga ƙarshe a tashar aka tattaso ana ba da haƙuri da sauransu. To kaga wannan ta ce ƙalubalen da na taɓa fuskanta da na yafe, amma ba zan iya manta ba.
Ba ka iya manta ba.
Na tabbatar kai ma ranka bai daɗi ba.
Gaskiya ban ji daɗi ba, na ji tausayin ka. Abin ni kaina zuciya na ya kai 50.
Ina gaya maka, duk wanda na ba wannan labarin.
Gaskiya dai ba daɗi, ba a kyauta maka ba. Sai tambaya na ƙarshe, mu dawo ɓangaren labari na. So wai na ga har yanzu da kai da Maimuna bayan auren ba.
In lokacin ya za a aiko ma da anko.
Kamar ya auku.
In lokacin komen ya yi.
To an ba raba gardaman zai aura ko kuma?
To yanzu dai ina nan ina ta a'aunawa in ga wa ya dace.
In ni ma ina da sarauta zan iya zuwa.
Kai ma ba sarauta?
Akwai kuɗi, eh, akwai.
Da kuɗi?
Akwai kuɗi.
To akwai kuɗaɗen farazo da ya babbata. Za mu yi lissafi kan ta.
Ba matsala, zan biya. To na gode.
To assalamu alaikum.